لا يفلح الظالمون. ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا أين شركاؤكم؟ ثم نقول للذين أشركوا أين شركاؤكم الذين كنتم تزعمون؟ ثم لم تكن فتنتهم إلا أن قالوا والله ربنا ما كنا مشركين. انظر كيف كذبوا على أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبع نهجهم ووالاهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. والحمد لله يوم mu ringa gode wa Allah. Godiya na Ubangiji shine mabuɗai matsayinka na musulmi bawa na Allah. Duk halin da kake ciki, gidansa ya fita waje ya zauna a gindin itace, to wannan duwawun ma bai samu ba, yana kwance, sai an ɗaga shi, sai an kwantar da shi, sai an ba shi ruwa. To shi yasa godiya shi ce ita ce komai a rayuwarka. Shi yasa Ubangiji ya ce la in shakartum la azidannakum. To alhamdulillah, yan uwa, muna cikin surat Al'an'am, kuma jiya mun kwana inda Ubangiji yake gaya mana abin da ya ce ya gaya wa manzansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa kafiran Makka cewa a innakum latashhaduna anna ma'a Allahi ilahan a inna ma'a Allahi alihatan ukhra. Shin akwai waɗansu alloli daban tare da Allah? Kuna shaida haka? To in sun ce eh ko kuma sun ce a'a, ko me suka faɗa ma dai, kai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ka ce musu qul la ashhad, ni ba na shaidawa bizalika da wancanenka. Qul innama huwa ilahun wahidun, shi Ubangiji ne makaɗaici, ma'ana shi kaɗai yake, ba shi da wani abokin tarayya. Inni wa innani, ko kuma ni in cewa ni bari'un, kubutacce ne mimma tushrikun, daga abin da kuke yin shirka da shi na daga gumaka. Har yanzu inda ya gaya mana Yahudawa suna shaidawa sun san Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam fiye da yadda suka san 'ya'yansu. Ce allazina atainahumul kitabu, wa'annan da muka ba su littafi, ya arifuna, sun san Annabi, ma'ana Yahudawa da Nasara sun san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam haqqal ma'arifa, cikakken sani, kama yarifuna abna'ahum, kaman yanda suka san 'ya'yan cikinsu. Allazina hasiru anfusahum, wa'annan da suka yi asaran kayunansu, wa'anda suka yi asaran kayunansu da yin shirka, Wa hum la yu'minun, su ne ba sa imani da wannan Qur'ani. To sai Ubangiji ya ce, wa man azlam ay la ahad, babu ɗaya mafi zaluntan kansa, ba wani wanda ya zalunci kansa kamar mutumin da mimman iftara, daga wanda ya ƙagi ƙarya, kaziban alillah, ya ƙagi ƙarya a Allah, ya ce Allah ya ce, Allah bai ce ba, ya ce Allah ya yi, Allah bai yi ba. To ba wanda ya cuci kansa kamar wannan mutumin. Au kazzaba bi ayatihi, ko kuma ya ƙaryata wani aya na Ƙur'ani. Shi ƙaryata Ƙur'ani ba, mutane za su zaci cewa sai ka ce a'a, ni ban yarda da Ƙur'ani ba. Eh, akwai wannan, ka fito fili ka ce ni ban yarda da wannan aya ko kuma ban yarda da Ƙur'ani ba, Allah ne ya saukar da shi ba, kuma manzo Allah ba gaskiya ba ne. To wannan shine ƙaryatawa na fili. Akwai ƙaryatawa kuma na ɓoye, a ce maka ga abin da Allah ya ce, ga abin da manzo Allah ya ce, ga abin da Allah ya ce a yi, ga abin da annabi ya ce a yi, ka yi hali biyu. Ɗaya, sai ka yi shuru ka kau da kai. To ma'ana kaga baka yadda da abin da aka faɗan nan ba ke, ko kuma baka yadda da shi wanda ya faɗan ba, baka yadda da Allah ba, ko kuma baka yadda da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi da ya faɗi wannan magana. To kaga a nan ka ƙaryata Qur'ani ko kuma ka ƙaryata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko kuma a'a, a ce maka ga abin da annabi ya ce a yi, kuma tabbas wannan annabi ne ya ce a yi, ko kuma ga abin da Allah ya ce a yi, tabbas wannan Allah ne ya ce a yi. To kuma a sannan kai ka ce kai ba za ka yi ba, ni ba zan yi ba, ka ce a ni ba zan yi ba, wannan abu ba zan yi shi ba, ko da Allah ne ya ce a yi din ma ni ba zan yi ba. To wannan kaga ka karyata Allah ke. Kaga Allah kuma wani aya yana ce mana ma in dai kai mumini ne, to Allah yana cewa ma kana lil mu'minin wala mu'mina idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum al-khiyar. Idan Allah ya mumini da mumina, idan Allah ya zartar da hukunci, ba su da zabi illa su yi abin da Allah ya ce din. A nan farkon tunanin da zai zo wa mutum sai ya ce to ai wani ayan an ce a yi ma, aikin da ba ƙasar musulmi muke ba, ba zan iya yi ba. Haka ne, amma akwai abin da ake so ka yi shi a hukuncin Allah a kanka kai. Misali, da yawa yanzu dukiyanka naka ne, gwamnati ba za ta iya ce maka ga abin da za ka yi da dukiyanka ba, illa iyaka gwamnati ta ce maka ka ba da tax, ka ba da haraji, ko kuma ka ajiye kaza, ko kuma ka yi kaza. To amma sai ka ƙi fitar da zakkan dukiyanka. Allah ya ce ka fitar da zakka, sai ka ƙi fitarwa. Kana da kuɗi, kana da dukiya, Allah ya ce ka je haji, sai ka ƙi zuwa haji. Wannan ba gwamnati ne ta hana ka, ko kuma ita ta ce kar ka yi? Kaga kai ne baka yi ba, kuma kai ka kenan kai ka ƙaryata abin da Allah ya ce. Ko kuma kana da kuɗi, kana da dukiya, ga miskinai da yawa, ga arami, ga orphan, ma'ana marayu, ga abubuwa, ka kyautata musu, sai baka yi ba. A nan kaga kai ka hana kanka. To shi yasa dole ne wato shi shari'ar Ubangiji, abinda ake buƙata kai ka ɗabbaka shi a kanka, ka ɗabbaka shari'ar Allah a kanka. Kar ka duba wani sai ya zo ya ɗabbaka maka, ko wani sai ya zo ya tsaya da bindiga ko da Bulala ko da takwabi ko kuma da abin nan ya ce maka ka yi shari'a. Kar ka yi ƙarya, kar ka ci amana. Ka ga wayannan duk abubuwa ne wanda Allah ya ce kar ka yi su, kuma ba wani wanda zai zo ya saka dole ka yi ƙarya in ka ce ba za ka yi. To shi yasa a nan Ubangiji yake gaya mana cewa ba mafi zaluntan kansa daga mutumin da ya ƙaryata ayoyin Ƙur'ani ko ya ƙaryata Annabi sallallahu alaihi wasallam, au kazzaba bi ayati, ai shine Qur'ani. Anan yana magana aka ce Yahudawa da Nasara da mushrikai da duk wanda yake yin aiki da ayoyin Qur'ani. Innahu, shi al'amarin, la yuflihu zalimun, wanda fa suka zalunci kansu nan, la yuflahu, ba zai rahota ba a lahira. A lahira ba hujja ba ne ka je wani lahira a tambaye ka me yasa ba ka yi aiki kaza ba, sai ka ce a ai yayana ne hana. Wannan ba hujja ba. Akwai abubuwa da yawa. Yanzu in yayanka ya ce kar ka ci abinci, za ka ki cin abinci ne? In kuma babanka ya ce kar ka ci abinci, za ka bar abinci ne? In ya ce kar ka yi aure, sanda ma za ka je ka ba da sadaki ka yi auren, ya sani ne? To amma wannan ayoyin Ƙur'ani da hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to ka tabbatar kana aiki da su. Wazkur, ka tuna, Allah yake cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka tuna yawma nahshuruhum jami'an, ranan da za mu tara su ga baki ɗaya, suwa? Su mushrikai din da masu ƙaryatawa da Allah da masu ƙaryata Qur'ani da masu ƙaryata manzo Allah, za mu tara su ga baki ɗaya, inji Allah. Summa naqul, kana mu ce, lillazina ashraku billah, ga wa'annan da suka yi mushrikanci da Allah, aina shuraka'akum, ina gumakan kunnan ko kuma allolin da kuke bautawa wani Allah, wanda kuka ce su ma Allah ne, ina suke a yau ranar tashin alkiyama kenan? Allazina kuntum taz'amun, wa'annan da kuke rayawa. An ce ranar tashin alkiyama Ubangiji zai tada kafirai duka da mushrikai duka, sannan zai tada dukkan gumaka. Ka gani, ai a ranar lahira Allah ya gaya mana, Annabi Isa kansa Allah zai tambaye shi, zai ce masa, a anta qulta lin-nasi i'buduni ana wa ummi, ko kuma ana ilahu? Kaga Annabi Musa, Annabi Isa zai ce musu, la, ban faɗa musu haka ba, ban gaya musu cewa ni Allah bane, ban gaya musu cewa ni ɗan Allah bane, ban gaya musu kuma mamata matar Allah bane. In kuntu qultuhu faqad alimta, in na faɗe shi ma ka san shi. So anan kaga su masu bautan Annabi Isa, bautansu ga Annabi Isa ba zai cutar da Annabi Isa komai ba, don ba shi ya sa su kuma bai san suna yi. Haka waɗanda suke bautan mala'iku, don akwai waɗanda suke cewa almala'ikatu banatullah, ai mala'ika ‘ya'ya ne mata na Allah, saboda haka suke bautan mala'iku. To wannan shi ma bautan da suke wa mala'iku ba zai cutar da mala'iku ba, don ba mala'ikun ne suka sa su. Amma su kuma bautansu ga mala'iku ko ga Annabi Isa ba zai amfane su ba, don Allah bai ce musu haka ba. Haka nan waɗanda suke bauta wa Uzairu, wanda suka ce Uzairu shi ma ɗan Allah ne.
Su ma wa'annan Uzairu kuma ba annabi ba ne, waliyi ne. A nan ya shiga duk waɗanda suke bauta wansu malamai ne ko waliyai ne, sunan cewa su alloli ne. To wannan ibadan da suke wa waɗannan malaman ko waliyan ba zai cuci waɗannan malaman ba, ba zai cuci waɗannan waliyan ba, saboda ba su suka sa su ba, ba su suka ce musu su bauta musu ba, ba su suka ce musu su ne alloli ba. Amma kuma bautansu ga waɗannan waliyan ko kuma waɗannan malaman su kuma ba zai amfane su ba, kamar yadda waɗanda suke bauta Uzairu ba zai amfane su ba. Don yanzu kamar misali akwai masu bautawa Buda da kuke ji na ƙasar Hindu ɗin nan da Ram da menene, waɗannan duk aka ce sunayen malamansu ne, waliyansu ne, daɗewan zamani sai suka zo suna bauta musu. To duk waɗannan ba zai amfani su ba. Aka ce a ranar lahira duk Allah zai tara waɗannan gabaki ɗayansu. In ya tara su zai ce musu, to ina mushirkan kunnan da kuke yin shirka da su? Ku zo yau su zo su ƙwace ku, su zo yau su ƙwace ku. Yau ba za su ƙwace ku ba, saboda su ba alloli ba ne. Sai a nan me za su ce? Summa lam takun fitnatahum, ay yankan hanzarin su, fitnatahum ay yankan hanzarin su, ay uzurin su bai kasance ba, illa an qalu, shine cewa su ce wallahi rabbuna, su rantse da Allah cewa Ubangijinmu, ma kunna mushrikin, ai mu ba mushrikai ba ne, ba mu kasance muna shirka da komai ba. Sun yi rantse da akan ƙarya. To duk wanda ya ce Annabi Isa Allah ne, ko ya ce ɗan Allah ne, ko ya ce Maryam matar Allah ne, ko ya ce Uzairu ɗan Allah ne, ko ya ce Buda Allah ne, ko ya ce wani wali, kowanne irin wali ne, kowanne irin wali ne, ka ce shi Allah ne, to ka yi shirka kuma ka fita daga bin Allah. To wannan ba wani waliyi da zai ce maka ka ce shi Allah ne, kuma babu shi a littattafan waliyai, kowane iri ne, na zamanin yanzu ne ko na zamanin da. Shehu Tijjani, Shehu Abdulkadir da sauran waliyai duka ba wanda ya ce mana su shi Allah ne, babu wanda ya faɗa, babu kuma wanda ya rubuta. To saboda haka duk wanda ya ce wani daga cikin waliyai shi Allah ne, to shi ne ya yi shirka, amma abun ba zai shafi shi wannan waliyin ba. Ina so a fahimci wannan. Dan waliyin shi bai ce masa shi Allah ba ne ya bauta masa, amma shi wanda ya faɗan shi abun zai shafa, kuma shi ne Allah zai tsayar a ranar tashi alƙiyama ya nemi hujjansa akan wannan magana. Duk da cewa Allah ya ce zai tambayi Annabi Isa, ya fi Annabi Isa sanin cewa Annabi Isa bai faɗa ba, kuma ya san Uzairu bai faɗa ba, ya san Shehu Ibrahim bai faɗa ba, ya san Shehu Tijjani bai faɗa ba, ya san Shehu Abdulkadir bai faɗa ba, ya san duk waliyai, ba wani wanda ya ce shi Allah ne. Amma duk wanda ya zo ya yi huluwinsa, ya wuce misali, ya je ya bauta wa gunki ko ya bauta wani, to wannan shi da ubangijinsa ne. Shi yasa ake son karɓan addini a bakin malamai, ba wai ka je ka zauna ka buɗe littafi ka ɗauki ilimi ba. Kowane irin ilimi ne ana so ka zo ka zauna gaban malami ka yi karatu, saboda ya koya maka ilimi yadda shi ma ya karɓo a wajen malaminsa, shi ma wancan yadda ya karɓo a wajen malaminsa, shi ma wancan yadda ya karɓo a wajen malamin, har ya je ya dangana da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba ka buɗe kawai takarda ka ce za ka karanta za ka yi addini ba. Kamar yadda aka ce wani wai an kawo masa mara lafiya, sai ya ce to a je a samu baƙin kumurci A yayyanka, a dafa, a ba wa mutumin ya ci. Kun san bakin kumurci ko? Bakin maciji babba shi ne ake cewa da shi bakin kumurci. Ya je ce a yanka wannan bakin kumurcin, a dafa, a ba mutumin, shi ne maganin ciwon da yake da shi. Aka yayyanka, aka dafa bakin maciji, aka ba mutum, yana ci ya faɗi ya mutu. Sai aka kama shi, aka kai shi, aka tambaye shi ya aka yi shi, a shi ya gani yayi. Aka ce ya ce wai a tibbin nabawi ya gani, a hadisin manzo Allah ya gani, annabi ya ce a haka. Aka ce je kawo littafin. Da ya je kawo littafin, me aka gani? Manzo Allah yana magana akan habbatu sauda, kuman sulum, yana magana akan habbatu sauda. Shi kuma wajen tafin na littafin sai aka yi ɗigo biyu, sai ya zama hayyatu sauda. Sai ce ai bakin maciji, tunda bai je wajen malami ba, sai ya ce ai bakin maciji ne. Da kaga da ya je wajen malami ne, zai gaya masa cewa wannan kuskure ne, ɗigon biyu ɗin nan, ɗigo ɗayan kuskure ne, abinda ake nufi a nan habbatu sauda ake nufi, ba hayyatu sauda. To shi yasa zaka je kai karatu a wajen malami, ko da ka iya larabci, in dai addini ne, ko da ka iya lugar larabci, in dai kana so ka fahimci addini, kana so ka fahimci Qur'ani, kana so ka fahimci hadisi, to ɗauki littafin ka, ka je gaban malami ka sa ka za ya maka bayani. Karka ce ai na iya larabci, na karanta larabci a jami'a kaza, na karanta a Bayero University, na karanta a ina university na karanta. Ba a nan abin yake ba. Shi sirrin yana bakin talqin ne, kamar yadda wancan ya karɓo daga manzan Allah ya ba wannan, wannan ma ya karɓo daga manzan Allah ya ba wannan, wannan ma ya karɓo daga manzan Allah ya ba wannan, shi kuma ya karɓo ya ba almajirinsa, almajirinsa ya ba almajirinsa, almajirinsa ya ba almajirinsa, har ya zo kanmu. To ta haka za ka samu ilimi. Unzur, in ji Ubangiji ya ce, ka yi tsokaci, kaifa kazzabu ala anfusihim, yaya suka yi ƙarya bisa kansu, bi nafi sharik, da korewan shirkan nan da suka yi, wa dalla, ya ɓace, anhum, gabarin su, ma kanu yaftarun, abinda suka kasance suna ƙaga. Wai dan an ce mutum zai yi ceto ranar tashin alkiyama, ko an ce annabawa za su yi ceto, ko an ce waliyai za su yi ceto, ko an ce wanda ya haddace Qur'ani zai yi ceto, wannan ba yana nufin sun zama Allah ba ne. Ceto daban, Allah kuma daban. Allah shi ke ba da uban izini a yi ceto. Kuma dan annabi ya yi ceto ba yana nufin shi ya zama Allah ba ne. To wannan ya kamata ku gane. Akwai kuma masu haɗa wannan abun suna rikitar da jama'a, shi ma a ce to ba ai an ce wane zai yi ceto, saboda haka ya zama Allah kenan, ba wanda zai ceto. Ba haka ba ne. Ceto daban, ubangijin taka daban. Ai Allah ya faɗa mana cewa akwai wanda za su yi ceto ranar tashi alkiyama, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana zai yi ceto shi kansa, kuma akwai waɗanda ya faɗa za su yi ceto ranar tashi alkiyama. To saboda haka akwai bambancin wannan. Kafin Allah ya ba da izini a yi ceton ne ba wanda zai. Kafin Allah ya ba da izinin cewa ya yadda yanzu a yi ceto, ba wanda zai. Kamar yadda jiya muka yi bayani cewa mutane za su je wajen Annabi Adam, su je wajen Annabi Nuhu, su je wajen Annabi Ibrahim, su je wajen Annabi Musa, su je wajen Annabi Isa, a ƙarshe su zo wajen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya tashi ya je ya nemi izinin ceto wajen Ubangiji, kana ya bashi izinin ceto. To wannan akwai shi, ba wannan ba mushrikanci ba ne cewa in ce yanzu ai Shehu Tijjani zai yi ceto, ko kuma in ce Shehu Ibrahim zai yi ceto, ko kuma in ce a cikin waliyai akwai wanda zai yi ceto. Wannan duka ba mushrikanci ba ne, ba yana nufin sun zama Allah ba ne.
Wannan aiki ne wanda Ubangiji yake ba wasu dama a lahira da za su yi shi, kuma akwai shi a cikin kitabu, akwai shi a sunna, cewa akwai masu ceto. Waja'alna wa minhum akwai daga cikinsu na.
ومنهم من يستمع إليك وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها حتى إذا جاءوك يجادلونك يقول الذين كفروا إن هذا إلا أساطير الأولين وهم ينهون عنه وينأون عنه وإن يهلكون إلا أنفسهم وما يشعرون. ولو ترى إذ وقفوا على النار فقالوا يا ليتنا نرد ولا نكذب بآيات ربنا، فقالوا يا ليتنا نرد ولا نكذب بآيات ربنا ونكون من المؤمنين.
To Ubangiji ya ce wa minhum, akwai daga cikin mushrikan, man yastami ilaika, wanda yake sauraron ka kana iza qara'ta alqur'ana, idan ka karanta Qur'ani yana sauraro, kaman Abu Sufyan da Walid da Nadar da Utba da Shaiba da Abu Jahil da sauransu. Ubangiji ya ce waja'alna ala qulubihim, amma mun sanya akan zukatansu akinnatan rufi, mun rufe zuciyansu, ko da sun ji ba sa fahimta me ake faɗa ko kuma me Ƙur'ani yake kira zuwa gare shi. An yafqahuhu shine domin kas su fahimce shi, shi yasa muka sa rufi akan zuciyarsu, dan Allah ya nufe su su ‘yan wuta ne. Wanda Allah ya nufe shi ɗan wuta ne, in za ka yi kwana 1000 kana karanta masa ƙur'ani ba zai fahimta ba, abin da zai sa shi ya gane. In za ka yi kana miliyan kana kawo masa misalai na mu'ujizozin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba zai taɓa fahimta. Wanda kuma Allah ya nufe shi da shiriya, abu ɗaya ne zai auku, waƙiya ɗaya ne zai gani kawai, sai ta zama sababin shiriyansa, kuma ya zama shine dalilin musuluncinsa, kuma da dalilin da zai sa ya karɓi musulunci. Yanzu misali da muke bayarwa kullum a nan shine, kamar misali, kaga yanzu wani makwacinsa ma za ka samu masallaci ne, amma shi ba musulmi ba ne. Ana ta karanta ƙur'ani, kuma almajirai suna sauke ƙur'ani, kuma zai fita yana ganin su, kuma yana tare da musulmai koyaushe, amma ba zai musulunta ba, saboda Allah bai nufe shi da musulunci ba, kuma baya son musulmai ɗin masam, baya son musulmai ɗin, saboda Allah bai nufe shi da shari'a ba. Wani kuma za ka samu abu ƙanƙani ne, kamar wani mutum da na taɓa babu labari a nan, wanda ya tashi daga Abuja ya da motansa zai zo Jos, sai ya ga mutane samari a cikin motarsu kyakkyawa sun yi fakin, sun yi alwala, lokacin sallah ya yi, sun yi alwala suna sallah. Ya wuce su, sai ya je ya samu kuma wani Bafulatani shi kuma mai shanu, shi kuma ya bar shanunsa, shi ma yana alwala, ya tashi yana sallah. Ya ce wannan abu biyu shi ya sa shi ya musulunci. Ya ce duk abin da ya sa waɗannan 'yan birnin suka bar motarsu, suka bar tafiyarsu, suka bar jin daɗinsu, ya ga motarsu ma ta fi tashi kyau, suka yi alwala, suka tsaya suna sallah. Kuma ya zo ya ga wannan Bafulatanin, ya ce ba abin da Bafulatani yake so irin shanu, amma ya ga ya bar su, ya yi alwala yana sallah. Ya ce to kai, wannan abin gaskiya ne. Wannan kawai ya sa shi ya musulunta. Ka gani, ba wani ayan Ƙur'ani aka ja masa ba, ba hadisi aka ja masa ba, amma da yake Allah ya nufe shi da shiriya, abu ne ɗaya kawai ko biyu ya gani sai musulunta. Amma wannan gashi yana ganin annabin ma yana tafiya yana kira, zai ga wani waliyi yana kira, zai ga, sai duk ba zai damu ba, bai kula ba. Saboda ne? Saboda Allah ya yi rufi akan zuciyarsa, ba zai fahimta ba. Wa fi azanihim waqran, a cikin kunnuwansu kuma Ubangiji ya sa kurunta, an ɗiga dalma, kamar dalma ne a kunnansu na kuranci, ba sa ji. Gashi suna jin magana amma ba sa fahimtar me yake aukuwa. Aka ce wai Nazar, wataran su kafiran Makka sun taɓa cewa Nadar bin Haris, ni me Muhammad yake faɗa ne? Bayan ya karanta Qur'ani, ya karanta Qur'ani, ya karanta, sai suka ce wa Nadar bin Haris, ni me Muhammad yake faɗa ne? Me abin da Muhammad nan yake faɗa ne? Sai ya ce masa, ni ma ban ji ba, ni dai na je yana wani bebencinsa, yana buɗe bakinsa, yana rufewa, ban san me yake faɗa ba, ban san me yake faɗa ba. Ga su Larabawa ne, gashi suna jin abin da yake faɗa, sun san abin, amma duk Allah ya ɓatar da su, ba su shirya ba. To saboda haka Ubangiji ya ce shi yake shiryar da wanda yake so. Wa in yarau kullu ayatin, idan sun ga kowace irin aya na daga na Qur'ani ne ko kuma a'a, aya ce haka physically, la yu'minuna biha, ba za su imani da ita ba, saboda tsananin taurin kansu da kangaransu da jayayyansu da addinin Musulunci. Hatta iza ja'uka, hadde idan sun zo maka kai Annabi sallallahu alaihi wasallam, yujadilunaka, suna jayayya da kai akan imani, yaqulu allazina kafaru, sai su waɗanda suka kafircin nan sai su ce, ma haza, ai shi wannan Qur'ani bai zama ba illa asatirul awwalin, sai dai tatsuniya ce irin na mutanen farko. Ma'ana ƙaryace-ƙaryace ne irin na mutanen farko. Ka san tatsuniya wani lokaci ba gaskiya ba ne, abun babu shi, mutane suke tsara shi, mutane na da suke tsara shi don su sa wani abu a zuciyar yaransu, ko su sa tsoro, ko su sa himma, ko su sa tausayi, ko su sa wani abu a zuciyar himmansu, amma ba don abun ya auku ba. Sai su ƙirƙiri ƙissosi da wa'ansu abubuwa da ya auku, sai su yi mai da shi tatsuniya, shine sai su ringa gaya wa yara. To suka ce Ƙur'ani ma kaman haka ne, tatsuniya ce kawai, ai tsarawa aka yi, amma ba daga wajen Allah ba ne, kuma ba Ubangiji ba ne ya aiko da shi. Wa hum yanhauna nasa, ga alhali su suna hana mutane anhu, ga barin bin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya zo zai bi manzo Allah, su ce kar ka bi shi, mahaukaci ne, matsafi ne, wawa ne. Su faɗi abubuwa da yawa akan manzo Allah dan su hana mutane bin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wayan auna, su kuma suna nesanta anhu, gabarinsa, su kansu suna nesanta ga manzo Allah, kuma suna hana mutane su zo kusa da shi, su bari, suna hana mutane in za su zo kusa da shi sai su zo. An ce Abu Jahil yake cewa mutuwa ya fi sauƙi akan yayi imani da Annabi, mutuwa ya fi masa sauƙi da yi imani da manzo Allah.
To, aka ce wannan aya ta sauka akan Abu Jahil, akan Abu Sufyan, dan Abu Sufyan suka ce ya taɓa ce musu kai, dan su Abu Sufyan, Abu Jahil da sauransu duk kaman sa'o'i ne. To saboda haka suna hira wata ran sai Abu Sufyan ya ce, anya ni ina ganin fa kamar abin da Muhammadu ne yake faɗa akwai gaskiya ce. To shine Abu Jahil ke cewa kai ina, ai mutuwa ma ta fi sauƙi daga abin da Muhammadu nan yake kira zuwa gare shi. To kuma aka ce a'a, ta sauka ne akan Abu Talib, gashi shi yana hana mutane su cuci manzan Allah, shi kuma bai imani da manzan Allah ba, duk da cewa gashi ya faɗi ƙauninsa mashhuriya da yake cewa wallahi lan yasilu ilayka bi jam'ihim hatta uwara fil turabi dafina ولقد علمت بأن دين محمد من خير الأديان البرية دينا. Abu Talib ya faɗi haka, amma duk da haka bai buɗe bakinsa ya ce ashhadu an la ilaha illallah ba wa anna muhammadar rasulullah. Wa in ai ma yahlikuna, ba sa halakarwa da nisantansu ga Qur'ani da nisantansu ga manzan Allah nan illa anfusahum. Wannan Ubangiji yana ba mu labarin kafiran da da suka yi zamani da manzan Allah, amma abun har yanzu haka yake. Duk wanda yake kore mutane, yake hana su su shiga musulunci, to daidai yake da Abu Jahil na wancan zamani, daidai yake da sauran su Walid, su Utuba irin na wancan zamani. Su ma abin da suka yi kenan, suka hana mutane shiga addini. Wanda kuma ya hana kansa, shi ma ya nesanta kansa, to baya halakarwa fa sai kansa, kansa yake cuta. Amma saƙon manzo Allah ya isa masa tunda Qur'ani ya zo masa. Wa ma yash'urun, amma su ba su sani ba. Ubangiji ya ce wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, walau tara, ya Muhammad, da zaka gani allazina yan'auna ankan nan, wa'annan da suke nesanta kansu daga gare kan nan, da zaka gansu ranar tashin alkiyama, iz wuqifu, yayin da ake tsai da su alan nari, a gaban wuta, kamar yadda ake tsai da tsire, kamar yadda ake gasa tsire a gaban wuta, aka zo aka kafa su, an jera su a gaban wuta, su wa'annan da suke nesantan kan nan, da za ka ga al'amari mai girma, in ji Ubangiji. A ranan za ka ji me za su ce, faƙalu ya laitana nuraddu, ina ma mu za a mai da mu izuwa duniya, wala nukazzibu, ba za mu ƙaryata bi ayati rabbina, da ayoyin Ubangijinmu ba, wa nakuna minal mu'minin, mu zama daga cikin muminai. Ina ma za a mai da mu duniya, ranar da aka kafa su a gaban wuta ana gasa su, suka ga komai ƙuru-ƙuru, suka ga azaba ga ta nan, abin da annabin yake gaya musu duk suka ganta da gaske ya tabbata, za su ce ina ma za a dawo da mu duniya, ina ma. To ranar kuma babu, ba dawowa duniya, ba dawowa duniya, ba ma wai tun an je lahiran ba ma, daga ranar da rai ya fita, kasan wannan rai da yake jikinmu nan shi ya hana mu ganin mala'iku yanzu, ya hana mu ganin aljanna, ya hana mu ganin wuta, ya hana mu ganin abubuwa. Daga ranar rai ɗin ya rabu da jikinka, to a ranar duk abin da ƙur'anin nan yake faɗa za ka gan shi ƙuru-ƙuru, ba za ka iya dawowa duniya. In kai musulmi ne, musulmi su yi maka gata, gatan da za su yi maka shine su yi maka wanka, su sa ka alkafani, su ɗauke ka a makara, su yi maka sallah, su ɗauke ka a makara, su je su binne ka, su yi maka addu'a. Ko wannan in kai musulmi ne kenan, su yi maka wannan gatan.
A lokacin kuma kai kaɗai ka san abin da kake ji da abin da kake gani. In ka shuka alheri, kai kaɗai ka san alherin da kake gani da ni'iman da kake gani. A lokacin kana cewa ina ma ‘ya'yanka da matanka da abokananka za su ƙara yin sallah, za su yi ta azumi, za su yi ta sadaka saboda su samu alherin da fiye da kai ka samu. Ba sa ji ba, kana magana amma ba sa jin magananka, amma su suna magana kai kana ji. Duk abin da ake faɗa lokacin da ake binne mamaci ko ake masa wanka ko ake masa sallah, shi tun yana ji kuma ya san su waye. Wanda suka ɗauki makara ya san su waye, wanda ya masa sallah ya san waye, wanda suka sa shi a kabari ya san su waye, duk ya san waye. Balle in an je lahira. To in mutum fasiki ne, annamimi ne, munafiki ne, baya da aikin alheri a lokacin, tun lokacin zai fara cewa ina ma Allah ya dawo da shi duniya, ina ma Allah ya dawo da shi duniya don ya canja aiki. Ina kalla bainahum barzakhun, kuma kalla innaha kalmatun huwa qailuha. A tsakaninsu akwai barza, ba dama ya dawo duniya, kuma shi magana ce wacce yake faɗinta. Wala nukazzibu bi ayati rabbina wa nakunu minal mu'minin, mu zama daga cikin mu'minai. Na'am.
بل بدا لهم ما كانوا يخفون من قبل ولو ردوا لعادوا لما نهوا عنه وإنهم لكاذبون. وقالوا إن هي إلا حياتنا الدنيا وما نحن بمبعوثين. ولو ترى إذ وقفوا على ربهم قال أليس هذا بالحق؟ قالوا بلى وربنا. قال فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله حتى إذا جاءتهم الساعة بغتة قالوا يا حسرتنا على ما فرطنا فيها وهم يحملون أوزارهم على ظهورهم ألا ساء ما يزرون.
To, Ubangiji ya ce, balbari badalahum ya bayyana gare su ma kanu yukhfuna, abin da suka kasance suna ɓoyewa min qablu tun gabanin haka ɗin, cewa kafircinsu ya bayyana da munafircinsu ya bayyana. Ubangiji ya ce, walau ruddu, da za a dawo da su ila duniya, zuwa duniya, la'adu lima nuhu anhu, da za su koma ga abin da aka hana su cewa kar su aikata ɗin, shi za su koma su aikata. Saboda me? Saboda su ‘yan wuta ne a ilimin Allah dama. Ko sau nawa aka mai da su duniya, to wannan aikin za su aikata don sai sun je sun shiga wuta ɗin. Saboda ilimin Allah su ‘yan wuta ne, ba abin da za su aikata sai wannan. Wa innahum lakazibun, su masu ƙarya ne. Ai ka san kafin mu zo nan duniya, ai Allah ya fito da mu duk a alamun zar a bayan Adam. Dukkanmu mu da iyayenmu da suka gabata da kuma 'ya'yanmu da jikokinmu wanda za su zo a baya, duk Allah ya fitar da mu gaba ɗaya, da musulminmu da kafirinmu a alamun zar. Ya tambaye mu kuma gabaki ɗaya, cin ni yanzu ba ubangijinku bai? Muka amsa. Wanda suka ce bala su ne yadda suka zama musulmi yanzu, wanda suka ce balla su ne wanda suka zama kafirai yanzu. To shi yasa kowa yana da wannan, amma da muka zo duniya duk kowa sai ya manta.
Da wancan fitowan yanzu da yawa bai san an fito da shi ba, dan an baka hankali cikakke kamar nan yanzu nan, kamar yadda yanzu ake magana da kai, haka Allah ya baka hankali kuma yayi magana da kowa. Yace ni ba Ubangijinka ba ne, kace eh, shi Ubangijinka ne. Ba wani annabi ya sa tsakani ba ko wani wasuɗa ba, mubasharatan yayi zance da kowa. To amma mutane duk sun manta wannan. Shi yasa ya ce to da za su je lahira a nuna musu wutan jahannama, su ga komai, su ga azaban ma, sannan su ce a dawo da su duniya din, a dawo da su duniyan, za su sake mantawa su koma ga kafircinsu. Saboda me? Saboda su ɗin ‘yan wuta ne tun fil azal, Allah ya rubuta su ‘yan wuta. Saboda haka dole su yi wannan kafirci ɗin da wannan mushirkanci ɗin. Ubangiji ya ce wa ƙalu in hiya, ai ita bata zama ba, illa hayatuna duniya, sai dai rayuwanmu ce ta duniya, wa ma nahnu bimab'uthin, mu ba abun tayarwa ba ne. Suka inkarin ba'athi. Akwai wanda yanzu har yanzu ma ba wai kafiran da ba ne, a kafiran yanzu ma akwai wanda ba su yadda za a yi tashin kiyama ba, da sun ce wannan magana ce kawai kawai in ka ji daɗi a nan duniya, in an ka samu kuɗi, ka yi mulki, ko ka samu abinan sarauta, ko ka samu shugabanci, ka samu menene a nan duniya, to ka ji daɗi. In ka mutu aka binne ka, ka zama ƙasa, shi ke. Akwai wanda suka yi imanin wannan. Akwai kuma wanda suke cewa a'a, in an mutum kuma za a ɗauki ranka a je a sa a haife ka a wani gari. Akwai su a ƙasan su Indiya da su Thailand da wa'ansu wurare wanda suke da itikadin cewa ba a mutuwa gaba ɗayan, ka mutu ruhinka za a ɗauka a je a haife ka ko kare ko dabba ko kuma a haife ka mutum a wani gari. Amma mutuwa a sa ka kamar yadda Ƙur'ani ya ce ka zauna a barza har zuwa tashin kiyama, ba su yadda da wannan ba. Su ma sun ce babu wani. To duk waɗannan Ubangiji yana magana da su, yana nuna musu ba sai dai za a yi tashin kiyama. Abun kamar mafarki ne. Don yanzu dai ka duba waɗanda suka mutu tun zamanin Adam har a zo a yi tashin kiyama, a zauna wannan zaman da muka faɗa ran nan za a yi, sannan a sake busa ƙaho, sannan a tara mutane. In Allah ya tambaye su kam labistum, za su ce labisna yawman aw ba'da yau. Ba mu zauna a cikin ƙasar nan ba sai yini ɗaya, ko kuma ma bai kai yini ba, rabin. Za a taru a gaban Ubangiji. Amma a ran gaban Ubangijin nan da za a taru, kaga a lahiran ma su kafirai ba za su ga Allah ba, saboda sun yi inkarinsa a nan duniya. Wa hum yawma idhin an rabbihim lamahjubun. Ajiya wanda suke tare da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To wa'annan a ranan nan Ubangiji ya ce za su taru ga baki ɗaya, sannan a tambaye su, wannan abin da kuke ganin ba gaskiya ba ne? Yanzu siraɗin nan da wutan nan da aljannan nan da menene duk da kuke gani, alaysa hadha bi haqq? Yanzu wannan ba gaskiya ba ne? Ba da iqabi da me da Annabi ya zo shi muku za a yi, yanzu duk gashi kun gani, ba gaskiya ba ne? Qalu bala, sai su ce na'am, gaskiya ne, wa rabbana, mun rantse da Ubangijinmu, ai shi gaskiya ne. Ƙala, sai Ubangiji ya ce musu ta harshen mala'iku, don Allah baya magana da kafirai a lahira, amma zai musu zance ne ta harshen mala'iku, sai ya ce musu fazuqul azaba, ku ɗanɗani azaba mai tsanani, bima kuntum takfurun, saboda abin da kuka kasance kuna kafircewa a nan duniya, da abin da kuka kasance kuna kafircewa a nan duniya. Qad hasira allazina kazzabu bi liqa'illah, allazina kazzabu bi liqa'illah, Wannan da suka ƙaryata da haɗuwansu da Ubangiji. Duk wanda yake ganin kaman tafiya lahiran nan almara ne. Menene tafiya lahira? Kana ganin shi kaman almara. An ce kar ka ci haram, kana cin haram. An ce kar ka yi zina, kana yin zina. An ce kar ka yi luwaɗi, kana yin luwaɗi. An ce karki maɗugo, kina yin maɗugo. An ce kar ka yi damfara, kana yin damfara. In an zo an ce ma a lahira kaza kaza, ka ce, sai ka koma gefe ka ce waye je ya dawo, waye ba da labari? To yau gashi nan ka je lahiran, gashi ka gani ba labari ba ne. To shine Ubangiji ya ce qad hasira, wanda ya ƙaryata. Dan ƙaryatawa ne duk lokacin da kake shiga gadan-gadan cikin saɓon Allah, baka ji baka gani, ka kashe wanda ka ga dama, ka ci mutuncin wanda ka ga dama, ka yi fyaɗe, ka je ka ƙona gidajen mutane, ka yi gonakin mutane da dabbobin mutane, ka ci mutuncin wanda ka ga dama, ka yi komai. Wannan ka ƙaryata ne da haɗuwanka da Allah. Dan da ka tabbatar da haɗuwanka da Allah ba za ka yi wannan ba, tunda Allah ya ce kar ka yi, kuma in ka yi zai kama ka, zai maka hisabi, ka zo ka yi. To daidai yake da wanda ya ambata da bakinsa cewa na ƙaryata da abin da ake faɗa a Ƙur'ani. Ƙaryatawa iri biyu ne, gaskatawa iri biyu ne. Gaskatawa zai yiwu da aiki, zai yiwu da harshe. Ƙaryatawa zai yiwu da aiki, zai yiwu da harshe. Duka kuma kowanne ka yi, Allah zai kama ka da shi. In ka gaskata da harshenka, ka gaskata da aikinka, Allah zai baka sakamako mai kyau. Za ka samu ni'ima, za ka samu kwanciyar hankali, za ka samu komowa ga Allah, za ka samu yardan Allah, za ka samu kusanci da annabi, za ka samu suhuba na manzan Allah a ranar tashin alkiyama. In ka ƙaryata da harshenka ko kuma ka ƙaryata da aikinka, ka ƙi ka yi magana da baki amma aikinka yana nuna haka. A garin musulmai, amma ya zama garin ba su da aiki sai luwaɗi. Da me suke nufi kenan? Ai sun ƙaryata Ƙur'ani ne. A garin musulmai ya zama garin ba su da aiki sai zina, sai shan giya, sai caca, sai kashin mutane, sai fashi, sai cin amana. Ai sun karyata Ƙur'ani ne. Ba wai sai sun faɗa da bakinsu ba ne, ba sai sun fito da bakinsu sun ce mun karyata Ƙur'ani ba ne, amma aikinsu ya nuna sun karyata Ƙur'ani. Shi yasa idan suna da rabo a lahira, sai Allah ya saukar musu da bala'ai a nan duniya, ko za su tuba, ko za su gane su tuba. In ba su da rabo, sai Allah ya ƙale su, su ta yi, su ta yi, su ta yi, su ta yi, su ta yi. Kamar yadda ce la tahsibanna Allah ghafilan amma yaf'aluhu al-mujrimun aw kuma kafirun, walakin yu'akhiruhum liyawmin tatashakhasu fihi al-absar. Karka zaci Allah yana bai san abin da mujrimai suke yi ba ne ko kafirai, na fasikanci ko na mujirmanci ko na ta'addanci ko na menene, amma ya basu ne saboda ranar da zai yi musu kamun kazan kuku, ranar da suka shiga hannun Allah ba mai kukutar da su, ba kuma hanyar da za su yi su tuba. To wannan shi ya sa mutum tun yana da daman tuba, yana da daman tuba, ya tuba ga Allah, ya koma ga Allah, ya gyara halayensa, ya gyara ɗabi'unsa, don in ya koma ga Allah fa ba wanda zai karɓe shi, kuma ba yi da mafaka, ba inda kuma zai ɓuya. Yanzu ne yake da wannan daman. Ubangiji ya ce hatta iza ja'atumus sa'atu, har dai idan tashin kiyama ta zo musu. Wannan gabaki ɗaya ma kenan mai gaba ɗaya, ana faɗakar da su, ana yin abubuwa yanzu, ana menene, ana yi, ba sa yadda. An ce Allah su ƙi, an ce manzan Allah su ƙi, an ce Kaza su ƙi, Ƙur'ani su ƙi, to har tashin ƙiyama ya zo. In tashin ƙiyama ya zo, to wannan fa ba makubuta gare su. Wa hum yahmiluna awzarahum, su suna ɗauke da zunubansu, ala zuhurihim, a bisa bayansu. Ala sa'a ma yazirun, ya munana, ka faɗaka ka ji, ya munana ma yazirun, abin da za su ɗauke da shi a ranar tashin alƙiyama. An ce ranar tashin ƙiyama duk abin da ka aikata na laifi mummuna, kowanne iri ne, Allah sai ya halicce shi wani halitta mummuna. Kamar mutumin da yake da kuɗi kuma baya fitar da zaka, shi ma Annabi ya ce Allah sai ya halicci wannan dukiyan baƙin kumurci, muciji baƙi babba. Haka in kai mazinaci ne ko fasiki ne ko mai kashe mutane ne, mai cin mutuncin mutane ne, mai Allah sai ya halicci wannan saɓon da kake yi da wannan zunubin da kake yi, wani halitta babba, sai ya zo shi wannan saɓon sai ya hau bayanka. Da shi za ka zo filin tashin alkiyama, ranar tashin alkiyama kana goye da wannan. Shi yasa yana daga cikin siffofin mutanen wuta ɗaukan zunubansu a baya. Shi yasa ni ba na goyon jakana a baya ɗin nan. Mutane yanzu suna goyon jakansu a baya, ba na son goyon jakana a baya saboda siffa ne na mutanen wuta. Da yawa muna tafiya da shehi, muna tafiya da shi ko a nan ko mai, na sa hannuna baya sai ce, "Mai da hannunka gaba, mai wannan siffa ne na muna wuta, kar ka sa hannunka a baya. Yan wuta ne kai, Qur'ani ya ce suna sa hannunsu a baya, kar ka sa hannunka a baya." To sai na zo na gani kuma a zamanin mun nan bayan su ce sun tafi, mutane suna ta koyan jakansu a baya. Na ce, "To lalle hanikan ba zan goyi jakana a baya ba, saboda kar in zama ina daga cikin siffan mutanen wuta." Ban ce haramun ba ne ba, amma dai na gaya mana cewa wanda Ƙur'ani ya siffata mana da su masu ɗaukan kayansu a baya su ne 'yan wuta. To kuma tun a duniya ana so ka siffanta da mutanen kirki, da siffan mutanen 'yan aljanna, da siffan bayin Allah, da siffan annabawa. Kar ka siffanta da mutanen munafukai ko kuma fasikai. Kar ka ɗauki jakanka a baya, rataya ta a hannu, ja ta a ƙasa, tura ta a gabanka, amma kar ka goye ta a baya. To alhamdulillahi, Allah ya kiyaye mu. Allah kar ka sanya mu daga cikin mushrikai, kar ka sanya mu daga cikin fasikai, kar ka sanya mu daga cikin munafukai. Allah ka bar mu da imaninmu, Allah ka bar mu da musuluncinmu, Allah ka raya mu da musuluncinmu da imaninmu, Allah ka kare mu daga duk abin da zai fitar da mu daga musuluncinmu da imaninmu. Allah ka kare mana ƙasarmu, Allah ka gyara mana garinmu, Allah ka gyara mana angoyinmu da gidajenmu. Allah, mun baka amanan imaninmu, mun baka amanan kanmu, mun baka amanan ƴaƴanmu da matanmu da maƙotanmu da masoyanmu. Allah, mun baka amanan Najeriya, mun baka amanan ƙasar Najeriya, mun baka amanan imanin mutanen Najeriya. Alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ka kare mana dukiyoyinmu da albarkan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka saukar da alheri a duk ƙasar musulmai, inda duk musulmi yake cikin damuwa, Allah ka yaye masa. ‘Yan uwanmu da suke cikin matsi na Falasɗin da ‘yan uwanmu da suke cikin matsi na kowace ƙasa, Allah ka yaye musu, Allah ka yaye musu, Allah ka kawo musu ɗauki, Allah ka shiga al'amarinmu da al'amarinsu, Allah ka kawo mana ƙarshen fitina da fitinoni ga baki ɗaya, alfarman manzo Allah. Ya Ubangiji, albarkan wannan wata, albarkan wannan azumi da yake bakinmu, Allah, wannan zaɓe da muka yi da mutanen nan da muka zaɓa, Allah, Allah kar ka sa mun zaɓi wanda za su azabta mu ne. Allah ka sa mun zaɓi waɗanda za su kyautata mana ne. Allah ka sa alheri a cikin zuciyarsu, Allah ka sa alheri a cikin hannayensu, Allah ka sa alheri a cikin duk abin da za su zartar, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Allah ka dawo mana da kwanciyar hankali a ƙasanmu. Allah ka dawo mana da arziki a ƙasanmu. Allah ka sa albarka a cikin dukiyoyinmu, alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah, duk wanda ya ce mu yi masa addu'a, ka san shi, ka san bukatansa, Allah ka biya masa bukatansa. Allah, duk wanda ya ce mu yi masa addu'a Allah ya bashi haihuwa, Allah ka bashi zuriya na gari. Wanda ya ce mu yi masa addu'a ya samu ilimi, Allah ka bashi ilimi mai amfani. Allah, wanda ya ce mu yi masa addu'a Allah ya bashi arziki, Allah ka bashi arziki mai albarka, alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والحاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.